Bakar Saƙa, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Bakar Saƙa, littafi na uku. Za ku saurara daga bakin ni na kwa Baka Sadiq namiji wannan littafin da ya samu rubutu daga Fatima Hussaini Ladan. Yayin da a littafi na biyu muka dakata daidai inda Salma da ke durƙushe ta fashe da kuka ta rarrafa zuwa wurin da momin take zaune, ta ɗora kanta a saman cinyarta cikin kuka take faɗin, "Momi, yanzu Abba aure zai min, ba zai bar ni in yi karatu ba." Momi ta sauke numfashi cikin takaici kafin ta ce, "Ki yi haƙuri Salma, ki yi ma mahaifinki biyayya, insha Allah rayuwarki ba za ta wulaƙanta ba. Karatu kuma insha Allah ba diploma ba har digiri sai kin haɗa. Ki yi shiru, ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Kai kawai Salma ta iya ɗaga ma mahaifiyar tata, ita kuma momi ta ci gaba da share mata hawaye tana lallashinta da kalamai masu daɗi har ta samu ta dawo nutsuwarta. Ya kamata ne a wurin mu dakata a littafi na biyu, amma mun ɗan wuce kaɗan, saboda haka za mu ɗora daga nan. To, wannan kenan. Washe gari misalin ƙarfe 9 na safe Suleiman ya zo gidan don taya abokin shi haɗa kaya, tun da shi zai kai shi Kaduna sannan ya dawo da motar, domin a hannun shi Fawaz zai bar motar saboda zirga-zirgar zuwa makaranta wurin aiki. Yana shigowa momi ta ce ya je sashen Abba yana neman shi, don haka ko sashen Fawaz ɗin bai shiga ba ya wuce sashen Abba. Da sallaman sai shiga falon nashi, Abba ya amsa tare da bashi izinin ya shigo. A sannan da dumar cin abinci ya same su, da alama karyawa suke. Suleiman ya zauna a saman kafet tare da gaishe su cikin girmamawa. Sai da Abba ya sa tishu ya goge bakinsa kafin ya juya ya dubi Suleiman ɗin cikin nutsuwa ya kira sunan shi, Suleiman. Suleiman na sa an kira sunan shi ne saboda Suleiman, na sa an kira ka ne saboda na tambaye ka wani abu. Shin da gaske ne labarin da na ji kana son Salma ko kuwa? Suleiman da ke zaune ya ji tamkar an ɗora mishi dala da goron dutse a ka. Magana ta zo mishi a halin rashin tsammani, don ko kaɗan bai yi tunanin wannan maganar ba ce ta sa Abba ya kira shi. Cikin matuƙar nauyi da kunya Suleiman ya ce, "Eh Abba, da gaske ne." Abba ya ce, "To alhamdulillah, amma kai da baka fara aiki ba, yaya za ka yi da mata idan an aura ma?" Kan Suleiman ya sa a ƙasa ya ce, "Ai Abba, wata na guda da fara aiki yanzu." Abba ya ce, "Magana ta ƙare. Nan da wata 2 za ka fara ɗaukar albashi, don haka ka je ka sanar da magabatanka cikin satin nan a kawo mini sadakin Salma ₦100,000. Na tsayar da magana, zan ɗaura muku aure nan da wata 1 da sati 3. Ƙarshen watan Septemba kenan, idan Allah ya kai mu, don ba na buƙatar komai daga wannan sadakin naka, tashi ka je." Tsabar farin ciki Suleiman tamkar zai wa Abba kuka, ya tashi ya taho. Sai da ya fara biya wa sashin mami ya sanar mata da duk abin da suka yi. Ta taya shi murna sosai tare da yi mishi alƙawarin biya mishi kuɗin sadakin. Ai kamar ta yi mishi albishir da gidan aljanna free. Haka Suleiman ya yi ta godiya kafin ya miƙe ya nufi ɓangaren Fawas. Cikin ƙarfin hali Hajiya Firdausi ta samu ta daddanne bakin cikinta suka gama karyawa da Abba, sannan ta miƙe tsam ta koma ɓangaren ta. Sai da ta kullo ƙofar ɗakin nata sannan ta shiga kuryar ɗaki ta kunna waya ta lalubo lamba ta danna mata kira. Ringin ɗaya, biyu, uku sannan aka ɗauka. Hajiya Firdausi ta kara wayar a kunne tare da faɗar, "Hello Samira, kina ina ne yanzu?" Daga can ɓangaren ta bata amsa da gidan kitso. "Wani abu ne Anti Firdausi?" "Eh, wani abu ne Samira. Gidan Malam Gamawa nake so na tura ki, maza ki ce aiki fa ya fara sanyi, don na gindayawa Alhaji magana ya tsallake, don haka ya san yadda zai yi. Abu na biyu kuma shine ki ce na ce duk yadda za a yi so nake matarsa ta bakunci lahira ko ta halin kaka, don a yanzu na gano duk wasu takardun kadarorinsa suna hannunta. Idan ya buƙaci kuɗi ko nawa ne ki bashi ki dawo, ni zan baki." Samira ta amsa da to, an gama anti filin, yau komin dare za ki ganni. Firdausi ta amsa da Allah ya kai mu, ki gaishe mini da Umma. Sannan ta kashe wayar tare da jan ƙofa ta girgiza kai ta yi gaba tana faɗar, yanzu muka fara.
Samira ƙanwar Firdausi ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, su uku ne a wurin mahaifiyarsu. Murtala shine babban wansu, sai Firdausi sannan Samiran. Dukkaninsu babu ɗaya na ɗauka, sun ɗauki son duniya sun ɗora wa rayuwarsu. Mahaifinsu tsohon mai kuɗi ne, matansa biyu, sai mahaifiyarsu ita ce ta uku, wato Hajiya Lami. A Saudiya ya auro ta. Irin takuran nan ne masu takuran irin takarun nan ne masu zuwa sana'ar abinci a ƙasa mai tsarki, daga nan kuma ana haɗawa da ɗan abin da ba za a rasa ba, wato kawalci. Wasu fa kenan daga ciki, ba gaba ɗaya ba, ya kamata ku gane, saboda ba a ma wasu adalci. Mutum zai tafi ne, ka zanna baka tsira ba, ka tashi kana nema baka tsira ba. Mata, iyaye, yan uwa, maza, kowa da kowa, ku ji tsoron Allah. Wallahi wallahi akwai ranar ƙin dillanci. Baka ga abu ba, baka tabbatar ba, kawai mutum yana rayuwa kawai ka shaide shi da mugun aiki. Allah Ubangiji ya shirye mu. Kuma wallahi ku ji tsoron Allah, in ba haka ba maganganun da kuke yi akan wasu masu tafiya neman halak, wallahi Allah zai tambaye ku. Ko da shikenan dai. A Saudiya Alhaji Muntari ya auro ta a wurin uwar ɗakinta, suka dawo Najeriya ba tare da ya san iyayenta ba, ballantana danginta. Zuwan Hajiya Lami cikin iyalansa ta tarwatsa musu gida, ta sa duk ya rabu da matansa na arziki, ya wofintar da 'ya'yansa, ya rungumi Lami matar da ko kaɗan bata girma ba ta girmama shi, haka kuma ba ta ganin darajarsa ko kaɗan, ta maida shi tamkar ɗan da ta haifa. Idan ta ajiye mishi kara bai isa ya ƙetare ba. ‘Ya'yansu su kenan guda uku har Allah ya mishi rasuwa. Duk wata rashin tarbiyya ‘ya'yan nan ta samo asali ne daga uwarsu mahaifiyarsu. Dukkanin matan sai sun ci karuwancinsu sannan suke aure, don kuwa Murtala da ke namiji babu kalar iskancin da baya tsolawa. Tun yana makaranta har ya samu aiki ya yi aure, amma kullum abin sai gaba gaba yake. Babu abun da shaye-shayen da baya sha, duk wasu abun da kuka sani na sha yana sha, har wanda ma babu a Najeriya, su koken, su kai fakalin, exolin, kwandalin, waye waye duka yana sha. Sai da ya shekara 42 sannan ya yi auren farko. A lokacin ya ajiye wa mahaifiyarsa ɗan gaba da fatiha. Yanzu haka yana nan gidansu har an saka shi a makarantar boko. To, wannan kenan. Ta ɓangaren matar da yake aura kuwa, kullum dukan safe daban, na rana daban, na dare daban. Ga yunwa, babu abinci, kuma bai yarda mace ta leƙa ƙofar gida ba, ko yaya, saboda shi ma tantirin ɗan iska ne, baya buƙatar matarsa ta fita saboda gudun wani abu. Shekarunsu 2 da aure, wata rana ya shawo giyarsa ya yi mata dukan kawo wuƙa da tsohon ciki a jikinta matar tasa, sai da makota suka fita suka ƙwace ta. Tun da ta kwanta ciwo kuwa satinta 3 Allah ya mata rasuwa tare da abin da ke cikin nata. Hajiya Firdausi kuwa aurenta biyu, dukkanin su tsaffin masu kuɗi take aure, ba don komai ba sai don ta kashe su ta ci dukiyarsu. Yanzu mahaifin Salma shine mutum na uku da ta aura, saɓanin yar auta Samira wadda Allah ya ɗora mata jarabar son wani saurayi mai suna Tahir. Ba shi da wani aiki sai shaye-shaye, wurinta ma yake samun kuɗin kashewa. Amma Samira ta liƙe mishi ta ce sai shi. Mahaifiyarta tamkar ta kashe ta dan bakin ciki da takaici, saboda irin yadda manyan masu kuɗi ke jaraban santa, amma ta ƙi kowa sai Tahir. Haka aka aura mata Tahir ɗin, auren bai je ko ina ba ya sake ta da ƙaramin ciki bayan ta sha ‘yar banzar wuya a hannunsa. Sai dai duk da ta fito daga gidansa har yanzu suna tare suna sheƙe ayarsu a cikin gari, domin duk inda ya ganta ko yake da buƙatar ta za su je su kwanta su yi masha'an su iya san ransu. Ta bar ma mahaifiyarta ‘yar da suka haifa, ita kuma tana gantalinta duk inda ta ga dama tana tafiya, babu mai hana ta. Wannan shine tarihin Firdausi da iyayenta baki ɗaya. Misalin ƙarfe 4 na yamma, Inna Binta ta shigo gidan su Salma, tana kuka tana yi wa Momi godiya a irin abubuwan alkhairi da aka yi musu. A duniya ba sa da abin da za su yi godiya da shi. Momi ta ce, haba inna, dan Allah ki daina wannan maganar, ai ba mu ba ne muka yi miki, Allah ne ya kaddaro hakan daga hannunmu, don haka shi zaki gode wa ma ba mu ba. Da wannan kalaman Momi ta ƙarfafa wa Inna Binta gwiwa tare da zuciya. Bayan sallar isha'i Salma ta tsaya a bakin wardrobe ɗin Momi tana gyara mata ita, mominta kuma tana kwance saman gado. Tun da yamma take jin jikinta babu daɗi, sai dai yanzu abun ya soma ta'azzara. Ji take tamkar ana sassoka mata allurai a jiki, daurewa kawai take tare da runtse idanuwanta don kada Salma ta gane halin da take ciki a yanzu. Tana cikin wannan halin ne tare da ambaton sunan Allah mai girma Ta ji tamkar an sa hannu an shaƙare mata makoshi. Momi ta yi wata razananniyar ƙara tare da faɗowa daga bisa gadon tamkar an je hota. Salma da ke tsaye ta saki kayan a gigice ta yo wurin mominta tana girgiza ta tare da kiran sunanta. Amma ina, shure-shure kawai take riƙe da wuya, jini na faman biyo bakinta da kuma hancinta. Salma ta kurma wata uwar kururuwa ta miƙe ta yo waje a guje, hannuwanta a saman ka tana na shiga uku. Ta rasa inda za ta dosa, ta yi cikin rashin sanin madafa ta nufi ɓangaren Abba, sai dai cikin rashin sa'a ta same shi a rufe. Ta sake kwasowa a guje ta yi ɓangaren Hajiya Firdausi tana faman ihun kuka. Hajiya Firdausi da Samira da ke zaune suna tattauna abin da malam ya faɗa musu, suka ganta ta faɗo ɗakin a gigice. Hajiya Firdausi ta miƙe tana faɗa, ke lafiya? Me akai? Me haka? A cikin kuka Salma ta ce mata, dan girman Allah ku taimaka mini, ga momi can cikin jini, kada ta mutu. Hajiya Firdausi ta ja wani mugun tsaki ta koma ta zauna tana faɗar, lallai ke ba kya da hankali. To idan ga ta can cikin jini ina ruwana, ta mutu mana, ko ni zan je na cire mata ciwon deep. Salma ta tsaya da kukan idanuwanta a warware ta soma faɗar, dan Allah ki taimaka mini kada ta mutu. To ta mutu mana, ai ke kaɗai ke da asara ba Firdausi ba, ni bana da asara. Da Allah malama bar nan, ta faɗa cikin tsawa. Wani irin yanayi ne mai kama da juyar ƙwaƙwalwa ya bakunci Salma na 'yan daƙiƙu. Ta juya da gudu cikin tashin hankali ta fice daga falon. Tana fitowa daga falon silbin tsantsi wato na tayis ya kwashe ta ta zube a ƙasa. Goshinta ya bugi ƙasa. Wani duhu ya ratsa mata cikin gilashin idanuwanta. Tsabar azaba sai da ta shiɗe a wurin. Ba ta yi ƙoƙarin yin komai ba, ta yi ƙoƙarin tashi. Tana ƙoƙarin miƙewa a daidai lokacin da ta jiyo muryar Firdausi daga falo tana faɗin, aiki ya ci, malam ya biya ni don na san nan da 'yan mintuna za ta bar gidan nan sai lahira. Dariyarsu ta cikawa Salma dodon kunnuwa. Lokaci ɗaya wani ƙarfi ya zo mata, ta yunƙura da ƙarfi ta nufi sashin mahaifiyarta da irin gudun da bata san mata iya shi ba. Ga idonta gaba ɗaya na zubar da wani irin ruwa. Sai dai me za ta gani? Momi ce kwance cikin jini ba ta motsi. Salma ta ƙwalla wata irin ƙara ta durƙushe a ƙasa tana girgiza ta, amma ina, babu alamar motsin rai a tare da ita. Tsam Salma ta miƙe tsaye, zuciyarta ta soma bugawa pat pat pat. Ta soma ƙoƙarin ɗaga ƙafarta domin yin baya, amma ta ji ƙafar ta yi mata nauyi. Kanta ya juya, wani irin duhu ya mamaye ƙwaƙwalwarta. Lokaci ɗaya jikinta ya saki, sai ga ta ta sulale a ƙasa ƙit kamar an yada ita. Daga nan Salma bata sake sanin inda kanta yake ba har misalin ƙarfe 9 na dare da Suleiman ya zo gidan ya iske halin da ake ciki. Ya yi masifar kaɗuwa da tsananin tashin hankali. Ya fito a guje ya kira mai gadi, sannan ya sa waya ya kirawo Abba. Daga nan aka wuce da su asibiti. Lokacin da likitoci suka taru a kansu suka tabbatar momi rai yayi halinsa, ita kuma Salma ta yi doguwar suma. Lamarin rasuwar momi ya girgiza Suleiman tare da duk wanda labarin mutuwar ya zo kunnensa. Suleiman ya sha kuka tamkar ransa zai fita, wanda har malaman asibitin suka yi tunanin shine babban ɗanta. Haka aka ɗauki gawar momi cikin motar asibiti aka tafi gidan domin yi mata sutura. Lamarin mutuwar ya nushi Abba sosai, duk da bai yi kuka ba, amma alamu sun nuna jikinsa ya yi matuƙar yin sanyi. Haka aka tafi aka bar Inna Binta da Salma a asibiti wadda ke kwance an sanya mata oxygen. Abun yayi abun jan numfashi kenan. Abun ya matuƙar ba mutane mamaki, wanda numfashinta ke fita da sauri da sauri, alamar tana kan hanyar ɗaukewar numfashi. Duk wanda ya shigo daga ƙofar ɗakin zai jiyo tafiyar numfashin nata. Haka aka yi sadakar uku, duk ƴan uwan mahaifiyarta da na mahaifinta da suka zo daga garuruwa suka tafi, saboda Abba ya ce ba zai ba su riƙon Salma ba saboda ya sa lokacin aurenta nan da wani ɗan lokaci. Don haka bayan sun duba ta a asibiti suka tafi ba tare da sun san abin da ake ba. Ranar da Salma ta cika kwana 4 a sume, likita ya tabbatar wa Suleiman ana sa ran Salma za ta iya farfaɗowa. Don haka Suleiman ya kasa matsawa ko nan da can. Amma har dare Suleiman ya kasa tafiya, yana zaune ya zuba tagumi da hannuwa biyu ya ƙura wa Salma idanuwansa waɗanda ke zubar da hawaye. Yana bala'in son yarinyar, yana tausayin halin da ta samu kanta a ciki. Ga ta dai kwance amma bata san inda kanta yake ba. Duk da ta sanadiyar rabuwa da mahaifiyarta wadda rayuwarta take dogare da ita. Tunaninta a nan shine a yanzu rayuwarta da yarinyar ya za a yi a yanzu. Motsin da ya ga tana yi da yatsunta Shi ya sa shi miƙewa cikin hanzari ya nufi wurin gadon da take kwance yana kiran sunanta a kiɗime. Inna Binta da ke zaune a saman sallaya ta yi saurin shafa addu'o'i jin yana kiran sunan Salma. Ta miƙe da ƙyar ta nufi wurin gadon. A lokacin Salma har ta soma ƙoƙarin ɗaga hannuwanta, duk da har a lokacin idanuwanta a rufe suke. Ganin haka yasa Inna Binta ta dubi Suleiman tana faɗar, "Yi sauri ka kira wa likita." Da sauri Suleiman ya juya ya fita ya bar Inna Binta tana kiran sunan nata. A hankali Salma ta fara motsa zarazaran giran idanuwan nata, sannan ta buɗe idanuwa masu kamar an wanda ya sha wani abun wai shi kuka. Kur ta kafe idanuwanta akan fuskar Inna Binta, ba ta ko kifta idanuwanta, tamkar babu alamar za ta ji wani abu. Kusan tsawon minti 5 kafin ta yunkura da ƙarfin gaske ta miƙe za ta fita ɗakin da gudu. Har ta ba wa Inna Binta tsoro, cikin ƙarfin hali ta riƙe ta tana faɗar, "Ina zaki je, Salma?" Fashewa ta yi da wani irin kuka tare da faɗar, "Dan Allah Inna, ina momi? Please kada ki ce mini ta rasu, dan Allah ki min magana Inna, momi na tana raye ko? Inna, dan Allah ki faɗa min, momi na tana raye?" Inna ta gaza magana sai binta take da idanuwanta. Akai yi sa Suleiman da likita suka kuro ƙofa a daidai lokacin suka shigo. Cikin rashin ƙarfin jiki Salma ta saki Inna ta nufi Suleiman. Cikin rashin sanin abun yi ta faɗa jikin shi a fashe da kuka tana faɗar, "Ya Suleiman, momi ta rasu ta bar ni ko? Kai mun magana dan Allah, ina momi take? Dan Allah kada ka min ƙarya, ka faɗa min gaskiya." Kyam Suleiman ya tsaya ya gaza ko da kwakwaran motsi. Tausayin Salma ya daskarar mishi da jiki, ya kuma karya mishi zuciya da tunani da lissafi gaba ɗaya. Likita karan kansa sanda ya tausaya ma yarinyan. Wata irin kwalla mai zafi ta gangaro mishi ta rashin sanin kalaman da zai yi amfani da su wurin lallashin Salma. Ganin kwallar tashi ta tabbatar wa Salma da abin da take zargi, wato mutuwar mahaifiyarta. A yau ta yi rashin mahaifiyarta, babu ita babu mahaifiyarta, mutuwa ta raba. Lokaci ɗaya wani irin matsanancin tashin hankali ya nushe ta tare da juyawa. Ƙwalla cikin 'yan mintuna ƙwalla ya cika idanuwanta. Likita ne ya lura da halin da yarinyar ta shiga, ya yi sauri riko ta tare da zaunar da ita a saman gadon da ke gefenta. Da sauri Suleiman ya juya ya fice daga ɗakin yana share ƙwallar da ke faman zubowa cikin ɓoyayyun idanuwansa. Likita ya soma magana cikin muryar halan lashi, "Ki yi haƙuri Salma, ki rungumi ƙaddarar da Ubangiji Allah ya nufe ki da ita. Ki sani bai karɓi rayuwar mahaifiyarki dan ya kuntata wa taki rayuwar ba. A'a, ki sani duk halin da kike ciki Ubangiji yana sane, kuma shi ya yi mu, kuma shi zai yi miki maganin komai. Ki sa a zuciyarki duk inda kike Ubangiji yana tare da ke. Kasancewar Ubangiji a gare ki yafi kasancewar ki da mahaifiyarki, domin Ubangiji ya fi kowa son ki da ƙaunarki, domin Ubangiji shine mai yin komai da komai a koda yaushe. Kuma ko ba daɗe ko ba jima yana tare da ke, ba zai bar ki ba, ba zai bar ki ba, ba zai bar ki ke kaɗai ba, matuƙar kika mai da al'amarin ki a gare shi. A sannu sai ya yi miki maganin komai tare kuma da cika miki gurbin mahaifiyarki ta inda baki zato ba. Ki yi haƙuri, ki zama mai tawakkali ga Ubangiji, ki zamo mai haƙuri, ki zamo mai juriya, ki zamo mai kai kawai." Salma ta iya ɗaga mishi tare da sanya bayan hannuwanta tana goge hawayen da ke zubo mata, duk da babu alamar za su daina zubowa domin zuban nasu ya ƙaru. Ko ba komai zuciyarta ta samu rangwame daga zugi tare da raɗaɗin uwa majinginar rayuwar ‘'ya'ya, ko in ce ‘'ya'yaye. Domin mahaifiya wata jigo ce, mahaifiya wata jigo ce, mahaifiya wata jigo ce a rayuwar dukkan wani ɗa. Kowaye shi. Ganin kalaman sun shiga zuciyarta ya sa likita ya miƙe ya haɗe mata rayuwar, ya haɗa mata ruwan ti masu kauri, ya zauna ya bata da kanshi, sai da ya ga ta shanye ta sannan ya bata magunguna ya mata allura. Ko minti 5 bata yi ba wani barci mai nauyi awon gaba da ita, sai a lokacin zuciyar Inna ta samu nutsuwa. Ta matsa kusa da gadon tana tofa mata addu'o'i daga cikin Alkur'ani mai girma. Washe gari da safe likita ya rubuta masa musu sallama. Suleiman yake faman har haɗa mata kaya. Tuni Inna ta tafi mota tana jiran ƙarasowarsu, saboda ita ma ba lafiya gare ta ba, ba ta iya ɗawainiya. Salma na kwance har Suleiman ya gama har haɗa kayan sannan ya ɗauko ya dube ta. "Za ki iya tafiya da kanki ko sai na kama ki?" Salma ta ɗago idanuwanta da suka ciko da ƙwalla kafin ta ce, "Ina za ka kai ni ya Suleiman? Ban san gidanmu, ban ƙaunar komawa cikinsa." "Saboda me?" Suleiman ya buƙata.
Saboda waɗanda suka raba ni da mahaifiyata suna ciki, alhalin sun kashe mini mahaifiyata, amma babu wani matakin da aka ɗauka. Suleiman ya sauke numfashi kafin ya ce, haƙuri zaki Salma, babu inda ya fiye miki cikin gidan mahaifinki. Na roƙe ki, ki binne wannan maganar a cikin zuciyarki, domin kuwa ba mu da wasu ƙwararan hujjoji da za mu yi kwato haƙƙinmu da su. Sannan kin san Abba ba zai taɓa yarda da maganar ba, saboda a yanzu idanuwan shi a rufe suke a kanta. Abin da nake so da ke yanzu ɗaya ne, na san kina da ilimin addini, don haka ki duƙufa kai wa Ubangiji kukanki ba dare ba rana. Na tabbatar insha Allahu a sannu zai yi mana sakayya. To bayan ba ma ita Salma ba, har ku karan kanku masu saurare masu buƙatu. To ku duƙufa babu dare babu rana, a sannu Ubangiji zai yi mana sakayya. Wato duk wani buƙatar ki kai ma Allah. To ni kuma na yi miki alƙawarin nemo miki farin ciki da duk wani abun da kike buƙata a duniyar nan. Har sai na ga na dawwamar da dariya a idanuwa da momi ta tafi ta bari cikin hawaye. Burina in ga kina dariya ta yadda har yanayin damuwar da kike ciki shi kansa zai yi murmushi a gare ki. Sannan kaddara da kanta za ta yadda cewa kin yi nasara a kanta. Na yi miki alkawari ko da sama za ta dargaje kuma duwatsu su farfashe su faɗo cikin ruwa, ba zan taɓa barin ki ba. Ki yarda da ni, insha Allahu a sannan zan maye miki gurbin da kika rasa a cikin rayuwarki. Tabbas kalamansa sun yi tasiri a cikin zuciyar Salma. Lokaci ɗaya ta ji ko da babu kowa a cikin rayuwarta, Suleiman zai iya zame mata bango abun dafawarta. Don haka cikin ƙarfin zuciya ta miƙe ta dube shi da shanyayyun idanuwanta kafin ta ce da shi, na gode ƙwarai ya Suleiman, insha Allah za ka same ni mai biyayya a gare ka. Murmushi ya yi wanda ya ratsa har ƙarƙashin ransa, sannan ya miƙa mata hannu ta riƙe, sannan suka nufi hanyar fita daga ɗakin a tare. A mota ne in nake tambayar Suleiman, wai kuwa har yanzu baka samu Fawaz ɗin ba? Suleiman da idanuwan shi ke saman titi ya ce, Fawaz ba babu yadda za a yi a same shi yanzu ina, don kuwa Fawaz sun riga sun bar ƙasar Najeriya, waya sama a mota ya manta ta lokacin da na kai shi Kaduna, kuma ko da akwai waya a hannunsa babu yadda za a yi mu same shi, domin yana barin ƙasar nan layinsa na Najeriya za ta daina aiki, sai dai in yayi sa'a ya sayi wata a can ƙasar, ya sa lambobin mu ya kira mu. To kuma ya bar wayar, kin ga babu yadda za a yi ya kira, dole sai dai mu yi haƙuri har lokacin da zai samu dama ya zo. Allah ya kawo shi lafiya. Inna ta faɗa a sanye. Salma da ke zaune wadda take jin tamkar maraicin duniyar nan akan ta ya ƙare, uwa uba bai damu da ita ba. Ba ɗan uwanta mai santa ya yi mata nisa, ta amsa amun da muryarta da ke son katsewa da kuka. Daga nan babu wanda ya sake magana har suka yi da isowa gida. Mai gadi ya buɗe musu ƙofa suka shiga. Suleiman ya faka motar a wurin da aka tanada domin ajiye motoci sannan ya fito. Lokacin da mai gadi ya buɗe wa Salma ƙofar baya, ta fito yana faman yi mata sannu tare da gaisuwar rashin mahaifiyar tata. Jiki a mace Salma ke amsawa, sannan suka rankaya zuwa cikin gida. An yi sa'a kuwa Abba na nan zaune a falo shi da Hajiya Firdausi da kuma Samira, wadda tun ranar da ta zo saman gidan ya yi mata daɗi da ta kwaso kayanta ta dawo gidan da zama. Ba yabo ba fallasa suka karɓe su tare da yi Salma ya jiki. Da ƙyar take amsawa don tun da ta shigo falon ta gansu zuciyarta ta kasa wata irin tsanarsu mara misaltuwa ta cunkushe mata zuciya a wannan lokaci. Abba ya so mai wa Inna Binta godiya tare da borin kunyar wai yanzu suke shirin tafiya asibiti duba su, ashe kuma an sallamo su. Ita dai da Allah sarki ta bi su, domin kuwa ta san ya dai faɗi ne kawai. Amma tun da aka kai Salma asibiti sau ɗaya ya zo shi da Hajiya Firdausi da ƙanwata suka duba ta, shi kuma zuwan da ya yi da ‘'yan uwansa da na mahaifiyar Salma suka ƙara duba ta, a lokacin ko farfaɗowa ma bata yi ba. Daga nan ba su sake sanya shi a idanuwa ba har yanzu nan. Inna ta lalubo kuɗi a cikin ɗan toshinta, ‘'yan naira dubu dubu ta miƙa wa Abba tana faɗar ga sauran canjin da suka rage. Abba ya ce a'a, ke ajiye a wurinki kawai ba komai. A'a, kawo su nan kawai, ai kuɗin da yawa ba za a bar su ba. Hajiya Firdausi ta yi magana tare da miƙa hannu ta ware kuɗin. Suleiman da takaici ya kama shi, ba wai don kuɗin ba, a'a, sai don ya ɗauki abincin abun kamar cin fuska ne. Tsam ya miƙe tare da faɗar na wuce Abba, Allah ya ƙara lafiya. Da amin ya amsa masa cikin halin nuna ko in kula da abun da matar tashi ta yi. Inna ma miƙewa ta yi tare da faɗar Salma Allah ya ƙara lafiya.
Sannan ta yi musu sallama, ta ba wa Salma magungunan ta, sannan ta tafi. Suna fita Abba ya gyara zama yana faɗa, "To Salma, kin ga dai yadda rayuwarki ta dawo, don haka abin da nake so da ke shine ga Firdausi nan a yanzu ita ce ma matsayin uwa a gare ki, don haka ki bata girmanta, ki bi ta, ki yi mata ladabi da da'a, ku zauna lafiya." Wannan kuma ya nuna Samira, ita kuma ƙanwarta ce, yanzu ta dawo da zama gidan nan, dukkan su gaba suke tunda duk sun girme ki, saboda haka ballamunci rai ne ko kallon banza ba, balle har rashin kunya ta biyo baya. Kuma duk abun da kike so ki yi wa ita Firdausi magana ta baki ko menene, kin gane ko? Kai kawai Salma ta iya ɗagawa, domin idan ta sake ta buɗe baki kuka ne zai ƙwace mata, domin ta san me ya faru. Abba ya ce, "To alhamdulillah, tashi ki shiga ɗakin ki ki kwanta ki huta." Bata iya amsawa ba ballantana illa miƙewa jiki babu ƙwari kawai ta yi. Ta nufi ɗakin nata kamar yadda ya umarce ta da shi. Tun daga bakin ƙofa ta saki ledar magungunan ta, ta nufi gadonta don ta faɗa tare da rushewa da wani irin kuka mai ban tausayi, domin a lokacin tana jin zuciyarta tamkar mai ciwon ulsa da shekara 1000. Duniya ta yi mata kunci, tausayin kanta take, domin kuwa ta san maraici ce. Ita a yanzu ta kowane ɓangare marainiya ce, ta koma marainiya tamkar wahainiya. Ɓangarenta gaba da baya ta zama marainiya, ba ta da bango majingina, wato uwa a rayuwarta. Babu uwa, babu uba, babu kuma ƴan uwan da za su iya tallafawa rayuwarta, tunda iyayen Momi sun daɗe da rasuwa, haka ma na Abba. To yanzu waye gatanta a wannan duniyar? Suleiman ne, sai kuma yayanki idan ya dawo. Zuciyarta ta bata amsa, kuma da alama ta gamsu da amsawar da zuciyarta ta yi, don ta sassauta da kukan nata, sai kuma ajiyar zuciya da ta ci gaba da yi babu kakkautawa, tare da share kwallar da bata daina zubo mata ba a cikin ƙwayar idanunta, duk da dai ta samu sauƙi a cikin ranta. To wannan kenan, tana nan kwance tsawon lokaci kafin ta samu wani nan nauyin bacci ya awon gaba da ita. Ba ita ta iya farkawa ba sai ƙarfe 2 saura 'yan mintuna. Da sauri ta miƙe saboda ganin lokacin sallah ya karato. Ta nufi toilet ta watso ruwa, sannan ta ɗauro alwala. Ta fito ta zira wata 'yan ruwan hodar doguwar riga har ƙasa, hijabi ta yi na sallarta. Bayan ta gama ta ɗauko Alkur'ani mai girma ta buɗe Suratul Baƙara ta fara karantawa har aka kira sallar la'asar, sannan ta rufe Alkur'ani ta miƙe ta yi la'asar ɗin, sannan ta yi addu'o'inta tare da nema wa mahaifiyarta gafara, sannan ta miƙe ta cire hijabinta ta tattare gashinta tare da ɗaure su guri guda. Ta saki jelar a baya, sannan ta fice zuwa kicin don sama wa cikinta abin da za ta ci, sannan ta sha magungunanta. Sai dai da mamakinta tana shiga kicin ɗin ta iske wayan an kwashe gaba ɗaya kayan abincin da ke ciki, haka kuma duk wasu ƙananan na'urorin kicin na Momi masu tsada an kwashe su, da sabbin kuloli da ta siyo wa Salma lokacin da suka je India da Abba, duk an kwashe su, babu komai cikin kicin ɗin sai 'yan tsirarrun abubuwa. Mamaki ya kama Salma, ko da bata sani ba ta san Hajiya Firdausi ce za ta yi wannan aiki. Babu yadda ta iya, haka ta juya zuwa ɗakin Momi domin ta samu ɗan abin da za ta ci. Don haka ta nufi ɗakin wanda ke buɗe, don haka ta tura ta shiga, sai dai nan ma sai da mamaki ya kusa kashe ta, domin an kwashe komi na ɗakin an maye da wasu sabbi, komi an ɗauki an canza shi. Mamaki da al'ajabi suka kama Salma, ta ja ƙafafuwan da zuwa ɗakin bacci, nan ne ma mamaki ya ida kashe ta, domin Samira ta gani a kwance saman katuwar katifa sabuwa wadda ake wa kirari da sauko mu gaisa, wadda ta sha shimfiɗin alfarma. Kasancewar babu komai a ɗakin, idan Salma ya sauka kan Samira wadda ke kwance saman katifar rungume da wani saurayi, babu komai a jikinsu, suna rungume sun dukufa wurin saɓawa Allah domin zina suke yi ba ƙaƙƙautawa. Dan tsananin firgici da tashin hankali, abin da ta gani wanda ko a mafarkinta bai taɓa gwada mata shi ba, ai bata san lokacin ta kurma wani uban ihu ba cikin matuƙar firgici. Daga Samira har saurayin sun yi masifar tsorata, cikin kiɗima suka saki juna tare da raramo bargo don suturci jikinsu. Ganin Salma yasa Samira ta janyo doguwar rigarta daga inda take zaune ta saka, sannan ta miƙe ta nufi wurin Salmar tana faɗar, "Baƙar munafuka, uban waye ya shigo da ke ɗakina?" Ganin yadda Samira ta nufo ta, Salma ta yi masifar tsorata ta soma ja da baya cikin matuƙar tsoro ta samu faɗar, "Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi tallahi ban san kuna ciki ba." Samira ta ja ta tsaya tana faɗar, "Babu wani munafurci ne kawai, munafuka shegya. Ai da ganin ki zaki annamimanci, in ba haka ba uwar me ya shigo da ke ɗaki na?" Muryar Salma na sarkewa ta ce, "A ai ban san nan ne ɗakin ba shi."
Shi uban naki bai gaya miki ba? Ya kwashe karikitan innan taku. Ya kwashe su gaba ɗaya ya sayar. To sai ki fita ki je ki jira lokacin da zai raba muku gado. Ki fita na ce. Ta yi magana tare da tura Salma ta maida ƙofar ta rufe. Salma ta ja kafafuwanta waɗanda suka yi mata nauyi ta nufi ɗakinta, kamar an tura ta ta faɗa saman doguwar kujera da ke gaban gadon, wato bedschair. Ta dafe kumatunta da idanuwanta biyu, inda zuciyarta da kwakwalwarta suka harba a duniyar tunani. Shin wai wace irin rayuwa ce ke faruwa a cikin gidan nasu? Lallai lamarin ya girmi duk yadda take tunani a yanzu. Yanzu ɗakin mahaifiyarta ta shine ya zama madaddalar aikata masha'a. Kai duniya, wani irin kuka ne mara sauti ya ƙwace mata. Ta riga ta tsorata da al'amarin mutanen nan. Lallai Allah ya ga abin da ya gani, ya ɗauki rayuwar mahaifiyarta ta ba tare da ta ga wannan kwamatalar da ake aikatawa ba a gidanta. Wayyo Allah, gani gare ka ni Salma, Allah ka agaza mini, na san ba za ka ɗora mini wani abun da ba zan iya ɗauka ba. Kuka ya ci ƙarfinta, ta kife a saman kujera ta ci gaba da rera abun da bata ma san waye zai zo ya lallashe ta ba. Ba ta da mai lallashinta a rayuwarta da ta rinka dawo mata a baya, ta rinka tunanin rayuwarta na baya da abubuwa da suke faruwa a cikin duniyar tunaninta. Lokacin da babu abin da abban su ke so tare da riritawa sai su da mahaifiyarsu. Idan da aka ce rayuwarsu za ta dawo musu irin haka, ƙaryatawa za su yi. Gashi cikin lokaci kankane rayuwa ta juya mata baya. Don haka duniya take juyi juyi, ko da yaushe takan iya sauyawa. Kwaɗo dama haka rayuwa take, idan kwaɗo ya faɗa ruwan zafi ya ce damunar bara zai tuna, domin ta sha bamban da na bana. Hajiya Firdausi ta buɗe labulen ɗakin ta tsaya daga bakin ƙofa tana faɗa. To, kabewa uwar kuka, sai ki fito ga aiki can yana jiran ki. Idan kin gama munafuncin ya ishe ki, in ba munafurci ba ki ga yarinya mijinta ya zo biko kawai ki je ki yaye musu labule saboda masifar gurma. To munafunci sai ya koma miki mijin, munafurcin ki sai ya koma miki mijinta ne. Idan yau ta ga damar komawa gidansa da igiyoyinsa a kanta, don haka sai ki fito mu tafi ki aiki. Salma da ke kwance ta miƙe zaune tare da share hawayen fuskarta, ta dubi Hajiya Firdausi wadda ke ta faman borin kunya kafin ta ce, wani iri kuma aiki kike so in yi bayan 'yan aikin da ke gidan nan? Hajiya Firdausi ta watsa mata kallon banza kafin ta ce, ashe 'yan aiki, ta ja tsaki. To duk na kore su don ban buƙatar masu aiki a cikin gidan nan. Ga kuɗi nan, ga kunan riɗa-riɗa da ku, don haka Samira ta ɗauki aikin girki, ke kuma share-share da duk wasu aikace-aikace cikin gidan nan. Don haka mu je. Wani irin kallo Salma ta bi ta da shi mai bayyana tsantsar tsanarta a gare ta kafin ta yunƙura ta miƙe. Hajiya Firdausi ta taɓe baki ta juya ta yi gaba tana muskura duwawu tamkar agwagwa. Salma ta bi bayan ta kai tsaye sashinta ta nufa, ta ɗauko mata mofa da tsintsiya ta miƙa mata tana faɗar, gashi. Ki fara share ko ina na nan ɓangaren, sannan ki goge duk wani abu da kika san zai iya ɗaukar ƙura ko kuma wani abu zai goge shi ya zama wani kala. Ki dawo da shi ƙyallinsa. In kin gama ki shiga kicin, akwai wanke-wanke, ki gyara min kicin ɗin, sannan ki tafi falon zama ki gyara. Wannan shine aikin ki na kullum da koyaushe. Salma ta amshi kayan idanta cike da ƙwalla don ta san aikin da aka lissafo mata akwai mugunta a cikin shi a matsayinta na wadda bata saba ba, kuma ga rashin ƙarfin jiki tun da yau ta taso daga gadon asibiti. Amma bata yi musu ba, ta karɓa cikin muryar kuka ta ce, amma sai na fara cin abinci tukunna don yunwa nake ji sosai. Hajiya Firdausi ta watsa mata wani kallo tana faɗar, iye, sannan yar gata, wato abinci kike nema yanzu ƙarfe 6 na yamma, to babu, sai ki ci gaba da aiki har sai an gama na dare ki ci. Bata jira abin da Salma za ta ce ba, ta juya ta yi gaba abinta. Zuciyar Salma ta yi da karewa, har ga Allah yunwa take ji, sai dai babu yadda ta iya, a dole za ta yi aikin don gudun kada su haɗa ta da mahaifinta kuma su zo su hana ta abinci. Ta sa hannu ta share hawaye sannan ta soma aikin cikin ƙarfin hali. Ana kira sallar magariba ta kammala gyaran sashin nata, sannan ta mai da kayan falo. Ta tafi sallar magariba sannan ta dawo falon ta gyara shi tsaf, sannan kuma ta kwashe kayan ta nufi ɓangaren Hajiya Firdausi da su. Suna zaune a falo ita da ƙanwarta suna cin abinci tare da kallon wani Najeriya fim.
Salma ta ajiye kayanta tana faɗa, "Gashi nan na kammala." Hajiya Firdausi ta dube ta tare da faɗar, "Okay, bar kayan nan ki je kawai." Har Salma ta miƙe tana babu alamar za a ce ta zo ga abinci, don haka ta tsaya tana faɗar, "Ina abincin nawa yake?" Ba tare da Hajiya Firdausi ta ɗauke kallonta daga kallon talabijin ba ta ce, "Samira, ina abincinta?" "Ban raba da ita ba," Samira ta ba ta amsa kai tsaye tana faman gurgurar ƙashi. Hajiya Firdausi ta juya ta dubi Salma tana faɗar, "To kin ji ta mance bata raba da ke ba, sai ki haƙuri a tari gobe." Wani baƙin ciki yayi wa Salma tsaye a maƙoshi wanda ta kasa haɗiyewa saboda masifar raɗaɗin. Ganin babu wadda ta baya da ta iya kuma babu mai bi ta kanta a wannan lokacin a cikinsu, yasa Salma ta juya ta fice daga ɓangaren nata tana faman sharar ƙwalla da suka soma rige-rigen zubewa a fuskarta. Tana fitowa daga Suleiman ta ga Suleiman a falo, yana ganin ta yi saurin tashi tsaye ya nufo ta yana faɗar, "Me ya faru? Me ya faru Salma, faɗa min?" Ganin yana shirin kama ta ne yasa ta yi saurin zama saman kujera tare da sakin wani kuka mai sauti. Suleiman ya ida rudewa ya dafe ya durƙusa a gaban ta yana faɗin, "Salma, me aka yi miki ne? Ko dukan ki suka yi?" Kai ta ci gaba da girgiza mishi alamar a'a. Ya ce, "To menene?" Ganin yadda duk ya bi ya ruɗe kamar zai sa kuka ya sa Salma ta tsaya da kukan da take cikin shekar kuka ta soma faɗar, "Tun ɗazun nake aikin wahala ban ci komai ba, kuma yanzu na je su bani abinci wai ya ƙare." Ta da magana ne tare da ci gaba da kuka. Suleiman ya sauke numfashi yana faɗar, "To shikenan ya isa, abin da nake so da ke gobe da safe ma ki je ki ce su baki abinci, idan har suka hana ki ko suka baki wanda bai ishe ki ba, to ban ce ko tsinke ki ƙara ɗaukewa a cikin gidan nan ba, tunda ba jaka aka ajiye musu ba. Me kike so ki ci yanzu?" Cikin muryar kuka wadda ta fi kama da shagwaba ta ce, "Indomi." Ya ce, "To sai me kuma?" Sai da ta tsura mishi idanuwa da ke cike da ƙwalla kafin ta ce, "Gasasshen kifi." Sai da ya ɗan yi murmushi kafin ya ce, "Da me kuma?" Shikenan, ta bashi amsa a sanye. Ya ce, "Okay, give a 10 minutes." Bai saurari abin da za ta ce ba ya miƙe da sauri ya gaba. Sai a lokacin Salma ta sauke ajiyar zuciya tare da sanya hannu ta shiga share hawayen nata, sannan ta miƙe ta nufi falonta ta yi sallar isha'i, sannan ta dawo falon ta zauna tare da jiran Suleiman ɗin. Ya share kusan mintuna 20 sannan ya dawo niki-niki da wasu manyan ledoji a hannu. Salma ta miƙe da sauri da niyyar ta karɓa ya hana ta. Kai tsaye ya wuce cikin falo ya ajiye sannan ya zauna. Salma ta ƙaraso ta durƙusa a ƙasan kafet tare da janyo ledojin tana faɗan, "Na ga kayan fa da yawa yaya." Murmushi yayi yana faɗar, "Ciro su mana." Salma ta soma fito da kayan da gudu-gudu da guda-guda. Kayan ti ne masu yawan gaske, shaƙe-shaƙe, an shaƙe su da ƙatuwar leda guda, sai ɗayar ledar kuma snacks ne tare da kalolin kek da biskit manya-manya irin na shan tea, sai kuma ɗayar ledar take away ɗin Indomie ce wadda aka dafa su da kabeji da naman kaza, sai kuma gasasshen kifi wanda ya ji yaji, kanumfari da tafarnuwa. Ai cikin matuƙar jin daɗi Salma ta dube shi tana faɗar, "Godiya nake ya Suleiman, bari in ɗauko plate in juye, bari in ɗauko plate in juye, wallahi yunwa nake ji." Suleiman ya miƙe yana faɗar, "A'a, ki kwashe kayan ki ki maida shi falon ki, ni tafiya zan yi gobe da safe zan tafi wurin aiki, idan na dawo da yamma zan shigo sai in ji yadda kuka yi ko." Cikin sanyin jiki Salma ta amsa da to, sannan ta miƙe ta tattara kayanta ta nufi falonta, shi kuma ya fice. To, wannan kenan. Washe gari kamar yadda Suleiman ɗin ya faɗa mata, tana tashi daga barcin safe ta yi wanka ta sauya kaya sannan ta nufi sashin Hajiya Firdausi. Tana zaune a falonta ita kaɗai tana waya, tana ganin Salma ta yi saurin datse wayar ta dube ta tana faɗar, "Lafiya dai?" Salma ta gyara tsayuwa tana faɗar, "Breakfast na zo na yi." Hajiya Firdausi ta ɓata fuska tana faɗar, "Ba mu girka ba, ki je kicin akwai sauran shinkafar jiya ki zuba ki ci." Mamaki ya kama Salma, wai yau ita ce ake cewa ta ci abincin jiya, lallai duniya mai yayi. Ba tare da ta ce uffan ba ta juya ta yi gaba abinta. Hajiya Firdausi ta taɓe baki ta mai da wayarta a kunne ta ci gaba da wayarta, ko da wa take oho. Salma ta nufi falonta ta zauna ta tisa kayan ti ɗin a gaba.
Amma ta kasa haɗawa. Maraicin momi ya zarge mata zuciya gaba ɗaya, ta ji gaba ɗaya ta shiga wani duniya wanda ya sanya ta tunanin rayuwarta da ita a lokacin baya. Ta sa hannu ta share hawayen da suka zubo mata, sannan ta ɗauko kettle ta zuba ruwan ti ta jona a soket ɗin wuta, sannan ta miƙe ta koma kan gadonta ta kwanta tana kallon kettle ɗin. Yinin ranar yau babu abin da take ci sai biskit da ruwan ti, shine abincin safenta, shine na rana, shine kuma na yamma. Don haka ba tare da yunwa a jikinta ba ta yi kwanciyarta a ɗakinta tana lazumi tare da kallon wa'azin da aka sako a Sunna TV wanda Malam Sheikh Daurawa ke yi. Hankalinta ya ɗauku akan abin da take saurare, don haka bata ji ƙarar turo ƙofar ba, sai dai ta ga Samira tsaye a gabanta. Salma ta tashi zaune tana kallonta cike da mamaki ta ce, "Lafiya dai, malama?" "Lafiyar kenan, sarauniyar 'yan hutu. Sai ki fito ki je, ga aikin ki can na jiran ki. Kowa kika aje ya yi miki?" Salma ta ja tsaki ta koma ta kwanta tana faɗar, "Ki koma ki sanar da wadda ta aiko ki, na ce ba zan yi ba." Samira ta riƙe baki tana faɗar, "Iye, lallai wuyanki ya isa yanka. To bari ki ji in gaya mata. Bari in je in gaya mata, sai ta zo da kanta ki maimaita mata abin da kika faɗa." Salma ta yi banza da ita tamkar bata ji abin da ta faɗa ba. Don haka ta juya ta fice daga falon tare da maido ƙofa da ƙarfi tamkar wadda ba da kuɗi aka sai ƙofar ba ta buga. Salma bata motsa daga inda take ba sai ga Samira ta dawo. "To ki zo in ji ubanki, ko shi ma a je a faɗa mishi ba za ki zo ba." Salma ta yi kamar bata ji ba. Hakan ya ƙara kular da ita, ta hau zage-zagenta ba dai ta tanka mata ba har ta gaji da kanta ta bice a ɗakin, domin dai bata isa ta fara sa mata hannu a jiki ba, domin ta san ba za ta kwashi komai ba face azaba. Sannan Salma ta miƙe ta ɗauki hijabinta. Bayan ta fice, Salma ta miƙe ta ɗauki hijabinta ta ɗoro sallah. Amin ta ɗaura akan English waist ɗin da ke jikinta, riga da suke kasancewar sun kama jikinta sosai, sannan ta zura slippers ta fice. Kai tsaye ɓangaren abbanta ta nufa, tana ƙoƙarin shiga yana ƙoƙarin fitowa cikin zafin da alama wurinta zai je. Bai bari ta furta abin da take shirin furtawa ba lokacin da suka haɗa ido ya cire hannu ya ɗauke ta da wani gigitaccen marin da ya sa har sai da ta durƙushe a ƙasa, sannan ta ɗora da faɗin. Ni ya ɗaura da faɗin, "Ni zaki kawo raini a cikin gidana, Salma? Don ubanki, ke har kin isa in saka ki aiki, in kira in sa a kira ki, ki maido min da rashin kunya, ke ga fitsararriya da ta yi gadon rashin arziki ko? To wallahi in dai ba za ki girmama matar da nake aure ba, sai dai ki bar mini gidana, dan ba zan ɗauki iskanci ba. In ma baccin kina wawu ya sha sha sha, yanzu Firdausi ba uwarki bace iye? Ba na ce ba uwarki bace?" Salma da ke duke ta yunkura ta tashi tare da tsayar da kukan da take cikin ɗaga murya ta suma faɗar, "Wallahi ni ba uwata bace, ita ɗin matarka ce. Kai ne kawai kake son tilastawa a kaina, amma ni uwata ta rasu. Me amfani in mata biyayya matar da bata sona? Don me zan walar da kaina wurin yi musu bauta amma lomar abinci ta gagare ni? Sunan ina da uba cikin gida, amma mai gadin gidan nan ya fi ni gata da kwanciyar hankali." Ta sa hijabin jikinta ta face majinanta saboda kukan da ke ƙoƙarin cin ƙarfinta kafin ta sassauta murya ta ci gaba da faɗar, "Ka yi haƙuri Abba, amma na rantse da Allah ba zan yi aiki a gidan nan ba. Ina da kai Abba a cikin gidan nan, ba zan zama ni baiwa ba. Ni da baiwa ba ma da bambanci a cikin gidan nan, ko da ba ni baiwa ba ce." Muryarta a sarƙaƙe ta tsaya da magana tana tarin kuka. Hajiya Firdausu da ke tsaye kusa da ƙanwarta ta zaburo tana faɗar, "Sharri zaki min? Yaushe na taɓa hana ki abinci? Aikin cikin gida kuma ai ya zame miki wajibi ki yi shi, tunda mu ma ba bayin gidanku ba ne. Ya isa." Abba ya ɗaga mata hannu sannan ya ci gaba da faɗar, "Kowa ya tafi, ke kuma ki dawo da 'yan aiki, magana ta ƙare." "To amma Alhaji." Abba ya katse ta ta hanyar faɗar, "Dan Allah ki bar maganar nan kawai, ni na tafi. Ba na son kuma jin wata magana, ki bar ta haka kawai." Bai jira abin da za ta ce ba ya fice. Salma ta bi bayansa ta nufi falonta. Daga ranar Salma ta samu sauƙin su a cikin gidan, ba ta ɗauke koda kara kamar yadda ba sa bata abinci su ma. Tsawon sati guda babu mai shiga sabgar wani a cikin su, sai ma su da ke mata yan habaice habaice ba ta ko kula su, amma tana lura da yan tsugune tsugunen da suke yi a tsakanin su, da alama akwai munafuncin da suke son kullawa.
Wannan dalilin yasa Salma ta ƙara dagewa wurin addu'o'in neman tsari daga sharrin masu sharri. Ranar da ta cika kwana 9 da dawowa gidan, ta ji ta gaji da shan ti, kullum abu ɗaya babu canji. Don haka da yamma ta yi niyyar tafiya gidan Inna ta ci tuwon dare, don dama kullum tana aikowa tana gaishe da mai jiki. Ƙarfe 6 na yamma Salma ta gama shiryawa cikin wani yadi mai laushi maron kolo, ɗinkin siket da ƙaramar babu yar iya ƙugu ne. Duk da ba kwalliya ta yi sosai ba, amma hakan bai hana ta ta saka mayafinta da ya dace da kwalliyar da ke jikinta ba. Sannan ta saka takalminta mai madaidaicin tudu, ta kullo ɗakin ta fice. Kai tsaye gidan su Suleiman ta tafi. Ta yi sa'a kuwa Inna na zaune a saman kujera tana juyowa ɗayan miyar kuɓewa, sai kuma Suleiman da ke cikin rumfar gidan. Ya baje saman tabarma da tulin takardu a gaban shi, yana ta faman gyare-gyare, daga shi sai singileti da wando trikota. Salma ta ja farar kujerar roba ta zauna tana faɗar, ashe kuwa na yi sa'a da kunce nake ina tunanin ko kin yi tuwo ko kuwa na dai taso, ashe na yi sa'a. Inna ta ce, babba ma kuwa, dan rabon da in yi in tuka tuwo tun kafin mu kwanta da ke a asibiti sai yau. Tashi maza ki je ɗaki ki ɗauko plate da kuma kula ki zo mu zuba abinci domin mu ci. Tashi maza ɗaki ki ɗauko plate da kula ki zuba, ki zo ki ɗibi miya, ga man shanu can kusa da yayanki. Tsam Salma ta miƙe ta nufi ɗakin, ta raɓa gefen Suleiman ɗin tare da faɗar, sannu da aiki, sannan ki matata, kin yi kyau sosai. Murmushi kawai Salma ta yi tare da shigewa cikin ɗakin ta zubo ton iya yadda za ta iya ci wanda zai ishe ta. Lokacin da ta fito har Suleiman ya fice, don haka bajewa saman kan tabarma da ya tashi ta hau cin tuwo kamar ba gobe. Sai da ta ji ta yi kat sannan ta kwashe kayan ta ɗauro alwala ta yi sallar magariba, sannan ta yi wa Inna sallama ta tafi abinta. A ƙofar gida ta samu Suleiman zaune saman dakali yana faman latsa-latsen waya. Yana ganin ta yi saurin tashi yana faɗar, yauwa ke dama nake jira, mu je ki raka ni. Bai jira abin da za ta ce bai wuce mota. Salma ta bi bayan shi ta buɗe motar ta shiga gidan gaba ya ja suka tafi. Kai tsaye supermarket ya nufa. A tare suka shiga yasa ta zazzabo kayan abinci iri-iri, indomie, spaghetti da macaroni da couscous, sha'ir da hamsa, tumatirin gwangwani, pepe, man gyaɗa na gwangwani, magi da kifin gwangwani da sauransu. Duk wasu abubuwa da kuka buƙata, wai kuka sani mata na amfani da su, abubuwa dai simple abin da za a girka a ci duk ta ɗiba. Mamakin siye-siyen nashi ya kama ta matuƙa, don kuɗi ya kashe har ₦19,500. A mota Salma ta dubi Suleiman tana faɗa, ni yaya wai a ina kake samun kuɗin nan ne haka? Sai da Suleiman ya yi dariya ba tare da ya ɗauki kallon shi akan titi ba ya ce, kin fara jin tsoro ne ‘'yan mata na? Baki ta tura cikin shagwaba, ni fa ba haka nake nufi ba. Kawai dai na ga kashe-kashen kuɗin ya fara yin yawa. Suleiman ya ƙara yin wani murmushi kafin ya ce, me aka kai nan? Me aka yi a nan ɗin mai Salma? Haba, haba, me ma na yi? ‘Yan abubuwan da ba su taka kara suka karya ba, har kin ma manta wai abin da na mallaka ba taki bace Salma, hatta raina fa fansa ne a gare ki. Jini na da jikina mallakar ki ne, motsina da tunanina duk na san ganin biyan buƙatar ki ne. Salma cikin shugaba ta ce, wallahi na yarda ya Suleiman, na yarda kai ne abun alfahari na. Amma ina son in san inda ka samu kuɗin ne. Sai a hankali tukunna hankali na ya kwanta. Suleiman ya waiga ya kalle ta kallo irin na jaddada soyayya kafin ya maida duban shi akan titi. Saura kuɗaɗen da ke cikin akawun ɗina ne waɗanda Abba ke tura mana muna makaranta. Aƙalla za su kai 100,000 da ‘yan kai. A da na bar su ne saboda in haɗa in yi hidimar aurenmu, amma da momi tara sosai na yi tunanin ajiye su in biya sadakin aurenki. To kuma sai ga wani abun ya ɓullo wanda zai sa dole in taɓa su. Kin ji yadda aka yi aka same su. Salma ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, to amma ya Suleiman, idan Abba ya buƙaci sadakin ya za ka yi? Ba tare da ya juyo ba ya ce, to ke kuma ta ya za ki iya rayuwa babu abinci? Jin ta yi shiru ya sa ya ci gaba da faɗar, ke dai ki yi mana addu'a, insha Allahu Allah zai rufe asiri. Biyan sadaki daga nan har ranar ɗaurin aure, tunda dai magabata sun je an tsayar da ranar aure, ai magana ta ƙare. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Cikin sanyin murya mai cike da salon ban tausayi Salma ta amsa da to. Ya Suleiman, Allah ya baka yadda za ka yi a rayuwarka kai ma.
Amin, amin matata, ke ma Allah ya miki albarka. Cike da jin daɗin furucinsa ta amsa da amin yayana. Sai da ya ga ta kullo kicin ɗin sannan ya juyo. Suna isowa gida ta fito, Suleiman ya taya ta kwashe kayan suka nufo cikin gida. Hajiya Firdausi da Samira suna zaune a falo suna zuba uban ɗumi, ko sallamar su Salma ba su iya amsawa ba, don haka daga Salmar har Suleiman ɗin babu wanda ya kula su, suka wuce cikin gida ɓangaren momi. Suka sama wa kayan masauki, sannan ta kullo kicin ɗin da makulli ta fito. Suleiman ya fice, ita kuma Salma ta nufi hanyar ɗakinta. An dawo daga yawon dandin. Salma ta ji muryar Samira na faɗa, don haka ta juya don ganin ƙarfin hali irin na Samira. Ganin ta juyo ne yasa Hajiya Firdausi taɓe baki tana faɗa, ai kura ba ta yi gudu ɗan ta yi ai barewa ba ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe ba. Uwarta ta gama laɓewa da aiki tana mage da wurinta, shine ita kuma za ta dasa daga inda mahaifiyarta ta tsaya. Ai rayuwa ce, in dai namiji ne ga ki gashi nan. Ni dai ba zan lamunci barbada a cikin gidana ba. Dole Alhaji yi wa tufkar hanci dan ba mai sa ni karɓar haihuwar ɗa na zina a gidan nan. Aha. Maganganun nasu sun doki zuciyar Salma sosai, wani malaulin bakin ciki ya taso mata ya toshe mata makoshi. Jin banda ma rashin kunya har Samira ta isa ta jefe ta da kalaman iskanci, matar da kullum sai ta kawo ƙato cikin gidan nan, idan ba su shiga ba kuma ya ɗauke ta a mota su fita. Zuciyarta ta ida tunzura ta ta ja wani dogon tsaki kafin ta ce, ai da yake abin da ake shine kake tunanin kowa ma shi yake ko? Kuma alhamdulillah uwata ta gama da duniya lafiya kuma ta ga ƙarshen ta lafiya. Ku kuwa ku jira ku ga ƙarshen ku, tunda a nan duniya za ku fara wulaƙanta kafin ku je lahira ku iske sakamakon ku. Ke kuma Samira, sai yau na tabbatar da ɗan iska ma baya da kunya kenan, har kin manta da kamun da ne miki ke da ƙaramin ƙaninki a ɗaki, ko har kin manta? To alhamdulillah, na gode wa Allah, ni babu wanda ya taɓa kama ni kuma ban ajiye abin kunya ba. Baƙin ciki ya turnuƙe Samira zuciya, ya turnuƙe mata zuciya, ta ji kamar ta mutu tsabagen takaici da baƙin ciki, musamman ma da ta ji Salma ta kira Tahir tsohon mijinta da ƙaramin ƙaninta. Don haka a kufule ta miƙe tana faɗar, ke ni kike kira da yar iska? A'a, ba da ƙaramin ƙanina kika ganni ba, da ɗan ciki na kika ganni ko uwarki shegiya. Salma ta ɗaga mata hannu don ganin yadda ta hayayyako tamkar za ta kawo mata duka. Don haka ta ja da baya kafin ta ce, kar ki kuskura duk abin da muke da ke ki ce za ki zinga sako uwata a ciki, balle har ki ce za ki rinka zaginta da ƙazamin bakinki da dattin zina ta yi wa ƙawanya. Bata ida rufe baki ba da Samira ta kawo mata duka. A nan fa faɗa ya ƙaure ku jimira ta ku doku ba mai raba ku. Faɗa ya kaure su casu fa babu mai raba su. Duk da dai Samiran ta fi ta ƙarfi, amma hakan bai hana Hajiya Firdausi shiga faɗar ba. Ta kayar da Salma, Samira kuma ta haye ruwan cikinta ta soma dukan fuskarta, wanda da alama ta fi jin haushin fuskar da komi a jikinta. Jin kogin tsayuwar motar Abba a harabar gidan ya sa Hajiya Firdausi hanzarin janye Samira daga jikin Salma. Amma sai da Abban ya kusa shigowa kafin ta iya nasarar ɓamɓare ta daga jikinta. Salma, wadda zafin bugu ya ratsa wa jiki, tana miƙewa ta yoyo ƙaramar laptop ɗin da ke saman center table ta jefa wa Hajiya Firdausi da ke tsaye. Allah ya bata ikon kaucewa. Abba da ke shigowa ya saurin cafewa don gudun kada ta same shi. Sannan ya wurgar da ita tsakar ɗakin, ya nufi inda Salmar take tana ƙoƙarin ja da baya, ya damƙo ta ya shaƙi wuyanta yana faɗar, dukanta zaki don ubanki, iskancin naki ya kai ga ɗaga hannu ki doke ta, daga gidan uban waye kike? Na zagaye garin nan kab ban ganki ba. Idanuwan Salma suka zazzago, numfashinta ya fara yin sama-sama, ta kasa magana sai dai ƙaƙarin aman da take. Ganin yana ƙoƙarin yin kisan kai ya sa Hajiya Firdausi nufarsa, ta riƙe shi tana faɗar, dan Allah Alhaji kai haƙuri, kada ka yi kisan kai, kaga kisan kai a wannan lokaci hatsari ne. Abba ya ɗago a zafafe yana faɗar, ki ƙyale ni in kashe ta Hajiya, in huta da irin zaunarwa ta ɗauko mini abin kunya da zai sa baƙin ciki ya kashe ni. Ina zaune yarinya tana fita yawon fatattalinta da mutunci na a cikin garin nan, amma a ce ‘yata tana yawon dare, gidan uban waye take zuwa a garin nan idan ba yawon iskancinta ba? Babu inda ban je neman ta ba, har gidan inna sai da na je ta ce tun magariba ta zo ta tafi. To wallahi gara in yi ajalinta da ta jami'in abin kunya. Hajiya Firdaus ta ce, eh naji, amma dai ka sake ta, in ya so ka bata Bashi, ka kuma ja mata kunne kada ta ƙara. Sai da ta yi da gaske sannan ta samu ya sake ta. Aiko yana sakinta ta zube a ƙasa, inda numfashinta ya ci gaba da fita da sauri-sauri, alamar kamar za ta shiɗe. Abba ya ja ƙofa yana faɗar, kuma wallahi ku zama shaida, na kashe fitar Salma a cikin gidan nan, duk kuma ran da ta ƙara sa ƙafa ta fita, ni kuma sai na karya ƙafafuwanta. Bai jira abin da za ta ce ba, ya juya ya shige ɓangaren shi ya bar su a nan. Yana shigewa Hajiya Firdausi ta fashe da dariya har tana dafe ciki, ta ce, kinga sakare, wallahi lokacin da ya shakare ta dariya ya so ƙwace mini, da ƙyar na danne, sakaran saura sakaran sauna kawai. Banda shi shashasha yana kallon abin da muke a gidan nan, amma wai ya gagara gane me muke nufi. Samira ta ja kufa tana faɗar, ni wallahi so na yi ki ƙyale shi ya kashe ta, da ma mun huta kawai, shikenan a gidan yari da sakare, na san ɗaurin rai da rai za a yanke, misali za a yanke mishi. Kin gama muna rayuwar mu, wai na wai sai ya tafi kawai bar mu muna rayuwar mu, muna cin kare mu bawa babbaka, wai na goyi da gwalo. Hajiya Fidos ta ce, a'a, ai ba zan so hakan ba, idan ya kashe ta ya zan yi da yawa Murtala wanda ke neman zauce mini a kanta, santa yake kamar zai mutu, ke ma kin sani. Samira ta ja tsaki. Ai na san babu abin da ke ɗaukar hankalinsa sai wannan fuskar da hasken fatar mai kama da na aljanu. Hajiya Firdausi ta yi gaba da tana faɗar, ai shi ya kai su in ka iya ne, wannan matsalarsa ce. Samira ta taɓe baki ta wuce sashin su da take kira da nata. Salma tana kwance a inda suka barta ta koma hannunta, ba ta iya ɗagawa ba saboda azaba da ciwon da jikinta ke mata. Wannan rana a nan Salma ta kwana tsakar falo, saman tayis, ba tare da ta rintsa ba ko da ƙwayoyin idanuwanta, har aka soma kiraye-kirayen sallar asuba. Sai a lokacin Salma ta yi ƙarfin halin yunƙurawa domin ta tashi, da ƙyar ta ja kafafuwanta ta nufi hanyar sashinta saboda yadda jikinta ya yi mata tsami, kowace gaba ciwo take mata, ga kuma juyar da ke damunta tare da wani matsanancin ciwon kai. Haka ta samu ta shiga toilet tana faman yamutsa idanuwanta da take ganin dishi-dishi da su. Haka ta samu ta haɗo ruwan zafi ta yi wanka tare da gargasa jikinta, alamar jikinta yana mata ciwo kenan, domin na ga ta gasa sosai. Sannan ta ɗauro alwala ta fito ta yo sallar asuba. A saman abin sallah ta kwanta saboda yadda take jin ƙirjinta ya ɗauki wani matsanancin zafi. Haka zuciyarta tamkar wadda aka hura wa wuta saboda matsanancin zafi da yake yi. Tana nan kwance tamkar mataccen hawaye ne kawai ke bin idanuwan masu zafi. Idanuwanta sai zafi yake mata saboda tsabagen kuka da ta ci wanda babu sauci babu. Inda matsanancin tunani da take yi ya haifar mata da kunci mara misaltuwa. Ganin da ta yi idan ta ci gaba da zama a haka zuciyarta za ta iya yin bindiga saboda tunanin da ya kwazazzabe ta. Gashi idanuwanta sun ƙeƙashe, babu alamar za su rusuna, ballantana ta samu barci ko mara daɗi ne ya ɗauke ta ta huta da abun da ya addabe ta a zuciya. Don haka ta miƙe tsam, ta ɗauki kof ta haɗa ruwan zafi mai madara ta sha da magungunanta, tunda a cikinsu har da na saka barci. Sannan ta koma saman gadonta ta lallaɓa ta kwanta tana jin jikinta wanda ke faman kwankwatsawa. Ko minti 5 bata da yi ba da kwanciya, wani barci mai nauyi awon gaba da ita. Ba ita ta farka ba sai bayan sallar azahar. Lokacin da ta tashi ba laifi ta ji sauƙi sosai, jikinta ya daina kwankwasawa kuma kanta ya daina ciwo, sai dai ɗan nauyin ƙirji ne har a lokacin da saura. Don haka ko da ta tashi sai da ta fara watsawa jikinta ruwa, ta yi alwala, ta yi sallah, sannan ta saka ƙananan kaya a jikin nata na shan iska. Sannan kuma sai ta nufi wurin madubi don kwalliya, ba sai don ta matsa wa jikinta turare, kasancewarta na ma'abociyar son kamshi, shi yasa sai ta matsa wa jikinta turare da na jiki da na sutura da na komai da komai domin ta malale kamshi. Ni ma san da na lumshe idanuna saboda kamshin ya ratsa cikin kwanyan kaina. Ko da yake bara dai na shiru saboda kada wasu su tsargu su ce da su nake. Lokacin da ta tsaya gaban madubi sai da gaban ta ya yanke ya faɗi saboda yadda ta ga fuskar ta duk ta kukumbura, ta yi wani jawure jawure, ta wani yan zane zane, abin da kawai dai farar fata fa sai abu ya zama wani iri. To haka fararen idanuwanta masu kamar madara su ma gefe gefen su duk jini ya kwanta, ga kuma shatin yatsunta, ai yatsun Abba a nan kwance a wuyanta, alamar ta sha wahala wurin rikon da ya mata. Salma ta zuba wa kanta ido cikin madubin cike da tausayin kan nata, wata irin kwalla ta cika mata idanuwa, sai dai bata bata damar zubowa ba.
Ta koma saman kujera ta kwanta tare da rufe idanuwanta, tana tunanin rayuwarta da ta samu kanta a ciki a wannan lokaci. Wai yau ita ce ke shan azaba a ƙarƙashin inuwar mahaifinta. Bayan la'asar ne da ta ji ta samu sauƙin jikin nata, ta yi tunanin shiga kicin domin samawa kanta abin da za ta ci, saboda bakinta da take jin ba ta jin daɗin sa. Don haka ta miƙe ta ɗauki makullin ɗakinta da na kicin ɗin. Sai da ta fara kulle falon sannan ta nufo kicin. Tana kallon Firdausi da Samira a falon da saurayin Samira. Salma ta ɗauke idanuwanta ba tare da ta yi musu kallon arziki ba, ta nufi kicin ɗin. Tana jin lokacin da Tahir ɗin ke faɗar, "Wai a ina kuka samu baƙuwar baturiya nake yawan ganinta?" Bata san amsar da suka bashi ba, ta shige kicin ɗin, don tun ranar da ta gansu shi da Samira a ɗaki tsirara ta ji a duniya babu namijin da ta tsana irin shi. A kicin Salma ta zage tana dafa indomi da kifin gwangwani, ta jiyo sallamar Suleiman. Sanin da ta yi babu mai amsa mishi sallamar yasa ta leko kai daga kicin ɗin tana amsa mishi. Kai tsaye kicin ɗin ya nufo, sai dai lokacin da iso bakin kicin ɗin sai da gaban shi ya faɗi. Ya shiga kicin ɗin hankalin shi a tashe yana faɗar, "Salma, me ya same ki haka? Waye ya yi miki wannan dukan haukan?" Salma ta yi wani irin guntun murmushi tare da janye hannun shi akan wuyan nata inda yake taɓa sawun yatsun da ya gani a kwance. Matsawa ta yi tana ƙoƙarin buɗe firij ta ɗebo albasa. Suleiman ya nufo ta a kufule yana faɗar, "Wai wani irin rainin hankali ne? Ina tambayar kin wani share ni. Na ce wani mahaukaci ne miki irin wannan dukan?" Salma ta tsaya daga buɗe firij ɗin da take niyyar yi, ta juya ta dube shi da idanuwanta da suka kawo ruwa ta ce, "'Yan gidan nan ne tare da Abba jiya bayan mun dawo." "Abba kuma?" Suleiman ya tambaya cikin wani irin yanayi. Kai ta ɗaga mishi alamar e. Jiya yayi ji yayi tamkar an buga mishi gwiwoyi gaba ɗaya. Ya matsa baya ya jingina da lokar jikin cikin zubawa tayitsin kicin ɗin idanuwa ba ko kiftawa. Tsawon wasu ‘'yan daƙiƙu kafin ya ɗago ya dube ta, muryarsa a raunane ya ce, "To ke me kika yi musu, Salma?" Sai da ta sadda idanuwanta saboda yadda ya wani birkicewa lokaci ɗaya kafin ta bashi labarin duk abin da ya faru a daren jiya. Ran Suleiman in yayi 500,000 to ya jagulgule gaba ɗaya. Idanuwan shi suka kaɗa suka yi jajur saboda masifar ɓacin rai. Ya rausayar da kai yana faɗar, "Salma, na fara gajiya da irin abin da suke miki a cikin gidan nan. Ba zan iya ci gaba da zuba ido ina kallo ana cutar da ke ba, dole zan ɗauki mataki. Ni na san hanyoyin da zan bi don in ja musu kunne akan zaluncin da suke miki. Je ki ki ɗauko hijabi ki zo in kai ki asibiti a duba mini lafiyarki." Salma ta yi nare nare da idanuwa kafin ta ce, "Cewa fa yayi kada na ƙara fita." Suleiman ya watsa mata wani mugun kallo wanda ya sa ta yi saurin sadda idanuwanta ƙasa ya ja kwafa. "Maza ki sauke wannan girkin ki ɗauko mayafinki na tafi da ke asibiti. Idan baki fita an kai ki asibiti ba, sun duba lafiyarki ba, a nan za ki zauna ciwo ya kashe ki. Wuce mu je da Allah, in mun dawo in na je zan je na masa bayani." Bata sake tankawa ba ta kashe kuka gas. Suka fito, ta kulle kicin ɗin ta nufi ɗakinta ta ɗauko hijabi ta saka, sannan suka ja kujera a tare suka fice. Hajiya Firdausi da Samira na kallon su. Kai tsaye wata babbar asibitin kuɗi ya kai ta. Bayan likita ya duba ta ya rubuta musu magunguna sannan ya ɗauke ta suka tafi. Sai da ya tsaya wani gidan abinci ya yi mata take away, sannan suka shiga supermarket ɗin da ke leƙe da wurin, wato yake gab da gab. Shi da kanshi ya rinka ɗibar mata kayan kwalliya, kayan shafe-shafe, kayan turaruka, kayan sabulan, kayan wanka, kayan wanki, kayan omo, kayan pant, kayan underwears, under, kai duka wasu under da kuka sani suke amfani da shi duka an haɗa. Sannan ya biya kuɗin suka nufo gida, yana ta fama lallashin ta akan ta ƙara haƙuri, zai san abin yi don ganin ya ja masa layi akan dukan da ta suke. Zai musu iyaka domin ba zai bari su ci gaba da cutar masa da mata a rayuwarsu ba. Haka suka shiga cikin gidan a tare, yana riƙe da manyan ledoji da suka yiwo siyayya. Har bakin ɗakin ta ya kai mata ya ajiye mata, sannan ya yi mata sallama akan zai dawo da daddare. Lokacin da ya fito daga falon ne Samira ta ja tsaki, "Dubi Hajiya Firdausi, wai anti shi wancan uban shishigi da iya yi waye da har yanzu ba za ki datse igiyar alakar da ke tsakanin su ba? Kullum haka za ki ga ya taso ta a gaba sun shiga da wasu iyayen ledoji, bai ko tankawa kowa ballantana har ya girmama mu. Waye shi?" Haka zai wuce yana ta faman ɗacin rai, yana cika yana batsewa kamar ɗan wani shege. Hajiya Firdausi ta yi wata dariyar mugunta tana kallon ƙofar da ya fita kafin ta ce, Ke ko ƴar uwa, ke ko ƴar uwa, me kike ci na baka na zuba? Ai ba a fafe gora ranar tafiya.
Amma ni kaɗai na san irin baƙar saƙar da nake kulla musu a zuciyar nan tawa, wadda na tabbatar miki sai yayi da na sani. Allah bai halitto shi a wannan duniyar ba, ke dai ki zuba mini ido kawai. Samira ta yi dariya cike da farin ciki da jin maganganun mugun ƙudirin yayar tata. Bayan sati 2 da zuwan su asibiti, Hajiya Firdausi ta tsiraro wa Abba maganar shigowar Suleiman a gida. Ta ƙara karkace baki don ta ji daɗin tsaro zance na ƙarya, domin tana son ta ƙulla makirci da tozarci. Ni wallahi Alhaji, ba wai don na haɗa ka da bawan Allah yaron nan ba, na ce ni dai ban yarda da shi ba, saboda rannan na rantse maka da Allah bai san na shigo ɗakin ba, kawai na iske yaron nan saman ruwan cikin yarinyar nan Salma. Da na yi mishi magana, kada ka so ka ga yadda ya zaburo mini kamar zai kawo mini duka, har da su zagi na ta uwa da uba. A lokacin na yi niyyar in gaya maka, amma na ji tausayin ita Salma saboda yadda ta rinka kuka tana roƙona in yi haƙuri kada na tona masa asiri, kashe ta za ka yi. Wallahi shi ya takura mata, amma ba laifinta ba ne. Wannan dalilin ne yasa na yi mata faɗa tare da kashedin kada ta ƙara biye mishi. To amma abun haushi shine na fahimci tamkar yaron nan wani lokaci zuwa yake da mota da daddare ya ɗauke ta, sai da asuba ya dawo da ita. Tunda motar tashi na ga mai baƙin gilas ce, kuma ko da yaushe ba sha maki gare shi akan shigowa gidan da fita. Shi yasa na ce kawai ni dai zan gaya maka ka yi wa tufkar hanci ko kuma ka hana yaran nan shigowa har lokacin da aka tsaye da ranar auren tasu ta zo. Yanzu in ta zo sai ku aurar da su kawai a huta ko. Tunda ta fara maganganun nata, Abba ya gaza kai cokalin da ya ci ko da abinci baki kamar na sa hannu na ture, saboda yanayin da na ga ya riƙe cokalin ya sake baki kamar wani sabon taɓaɓɓe mahaukaci. Ya riƙe cokalin ya saki baki da hanci yana kallon ta har da kai harshe, sannan ya ajiye cokalin ya miƙe tsam ya koma kan gado ya kwanta ba tare da ya ce mata ƙala ba. Wannan ne abin da ya sanya Hajiya Firdausi cikin composing. Gashi dai bai tanka ba, kuma tsawon sati guda da yin magana bai ɗauki wani mataki ba akan shigowar Suleiman gidan, wanda ya zame mata ƙadangaren bakin tulu. Don haka kawai Allah ya ɗora mata jin shakkar yaron, ita kanta bata san dalili ba. Da ta gan shi sai ta ji komi na neman ƙwace mata. Sai dai abin da ya ta lura, Abban ya sanya yawa Salma da Suleiman ɗin ido akan duk wata shigowar shi da fitar shi. Hakan yasa ta ɗan saki ranta don ta san ko bai ɗauki komai a cikin maganganun nata ba, ya ɗauki wasu. Yanzu haka a zaune suke a falo suna hira. Suleiman ya shigo gidan ɗauke da manyan ledoji ɗorawa da baƙi an ci ko ɗaya da cefane kayan miya, ɗaya kuma kayan ciki ne tare da naman kasuwa. Haka gashin kanta da ta Haka gashin kanta da ta kwanta bata kulle ba duk ya wargaje a saman filon da ta ɗora kanta. Fuskarta ta yi fayyau ta yadda da wuya ka gane halin da take ciki farar ɗaya. Suleiman ya ƙaraso wurin gadon nata, zuciyar shi na ci gaba da bugawa cikin tashin hankali, rashin tabbacin bacci ne take, a some take ko kuwa a mace. Jikin shi ya gama mutuwa lokacin da ya zauna a bakin gadon, ya sa hannu ya jijjiga ta tare da kiran sunanta. Tamkar a cikin mafarki Salma ta ji muryar Suleiman a cikin barcinta, don haka bata motsa ba har sai da ta ji an girgiza ta da ƙarfi tare da kiran sunanta a ruɗe. Salma ta buɗe idanuwanta a firgice, ganin shi a zaune a kan gadon nata ya idar da ruɗar da ita. Cikin tashin hankali ta soma ja da baya tare da ƙoƙarin yin magana cikin ɗaga murya. Ya Suleiman, me ya shigo da kai ɗakina cikin wannan tsohon daren? Suleiman kan shi ya ida kuncewa, tsoro da wani sabon firgici suka ƙara bijiro masa. Ya soma magana a ruɗe. Wallahi Salma, ba shigowa na yi don in cutar da ke ba. Yanzu nan kanwar matar gidan nan ta je ɗakina ta kira ni wai in zo kina can rai a hannun Allah. Na ruɗe ne Salma, wallahi ban san lokacin da na shigo gidan nan ba, sai dai na ganni a ɗakin ki. Ta kuma waigawa sai na ganki a kwance kina barci. Wallahi Salma, ni dai ina da yaƙinin ba mafarki ne ba. To wai ko na haukace ne? Tambayar da ba sa da ansar ta ƙuri kawai ta yi masa da idanuwa daidai lokacin da Hajiya Firdausi da Abba suka shigo ɗakin. Daga Salmar har Suleiman ɗin suka mai da kallon su a wurin su cikin tsananin firgici. Saboda haka masu saurare, a nan zan dakata, saboda gaba ɗaya na ji murya na tana sarƙewa, domin shi munafurci wallahi ana kulla shi abin baya da kyau. Lokacin da ake shushuka shi.
Gaba ɗaya wallahi akan abun da yake kasancewa sai ga Allah na baka nasara. Amma wannan abun in banda mu da Allah da Annabi, waye ya sani? Haba haba rayuwa, wai ina zaki kai mu ne duniya? Me duniya ne? Me duniya ne? Mutanen cikinta me kuka ɗauke ta ne? Gaba ɗaya sai ku mai da mutane kawai wasu kala. Haba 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 yar uwata, me abin cutar da rayuwar wata saboda rayuwarki ta inganta? Menene kike so ki nema a duniya? Kuɗi kike nema? To kowa ma yana neman ta. Ta hanyar da zaki nema dole sai kin cutar da wani? Ki tafi mana ki je ki nema yadda kowa ke nema ta hanya na gari. Haba baiwar Allah, ko sai da albasa baraki ba, ko ɗinki baraki ba? Haba dan Allah da Annabi, ko irin zana lallin nan baraki ba, irin koyon makeup ɗin nan, irin ɗan sauran sana'o'i na hannu wanda mata ke yi baraki ba? Sai kin je wurin wani ƙato can wai shi boka ya yi miki aiki. To wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, akwai ranar ƙin dillanci. Ni dai Allah Ubangiji ya shirya da duk wani mutum mai hali na mugu, wanda kuma baya da hali na mugu, ya Allah ka ƙara tsarkake mana zuciyarmu, ya Allah Ubangiji, albarkan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alƙur'ani. Ya Allah ka tsarkake mana zukatanmu, ya Allah ka shirya da mu shirya irin ta addinin musulunci, ya Allah ka ceto mu daga cikin rayuwar halin kakani kaki. Ya Allah Ubangiji ka shiryar da duk wanda ya kasance mutum wanda yake mummunan hali, mu ma gaba ɗaya ka samu a cikin shirya, domin shiryar ka ita ce shirya. In Allah ya ga dama a yanzu rayuwarka sai ta yi kyau. Allah ya taimake mu rayuwar mu ta yi kyau, ƙarshen mu ya zama kyakkyawa. Ya Allah, ya Allah, ya kauda idan makiya akan mu. Ya Allah, ya Allah Ubangiji ka mana tsari da mugaye da azzalumai da macuta da maha'inta da tsinannu. Ki amsa da bakinki mai rahama, ki amsa mana addu'ar, kin ji? Na gode sosai. Duk gani na ku waye Sadiq Namiji wanda kanku ku amsa. Sai mun haɗa littafi na huɗu wanda tare suke bakar saƙa kenan, littafin Anti Fati Fatim Hussein El Ladan.